ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 66, yau 5 ga watan 2 watan Safar, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 400 da 1000, yau 22 ga watan 8 watan Agus shekarar 2023. Da yakon Allah za mu tashi a shafi na 208, shafi na 208 min al-yamin, daga fejin dama, al-faqratu thaniya, sakin layi na biyu, inda malam ya raɗa man suna da sunan ذهابه للقصر وتحركه في حاشية السلطان. Har yanzu malam yana kawo ƙalubale da tuhumar da ake wa Imam Zuhri, wanda al-Mustashriq Borzaya yake masa wajen bata darajarsa da mutuncinsa da kuma darajar da Allah ba shi ilimin hadisi. Idan ya bata shi, kaga ya bata hadisan da ya rawaito kenan. To shine malam ya ɗauko ta matsala daga cikin zargin da shi wannan mustashriq yake masa, shine yana tuhumarsa dhahabuhu lil qasri, wato malamin yana zuwa fadar sarki, wa taharruku fi hashiyati sultan, sannan kuma yana tafiya yana hulɗa da fadawan sarki, yana shiga cikin tawagar sarki ana tafiya da shi. To shi banda shashancin bature, shi na ruwansa da wannan tsarin tukuna. Amma da yake ya san akwai shubuhar da mutane suke ɗauka idan mutum na cikin rigar sarki, to duk abin da aka yi da shi za a yi, kuma ba dole ba ne. Za a yi tafiya da kai da sarki, a tafi da kai a fada, a tafi da kai cikin tsare-tsare na mulki, amma wani sa'in za a yi wani abu ba za a neme ka ba, wani sa'in da kanka za ka fita. Ko a nan garin mun samu malamin da yake akwai su da dama. Ƙaramin misali, wannan layin Ibrahim na Tsuguna Road, sunan wani bawan Allah ne da ya zo Kano, a Kano yake, suka ce waliyi ne, mutum ne mai gudun duniya, mai zuhudu, sunansa Malam Ibrahim na Tsuguni. Idan ya zo fadar sarki baya zama dafa'an, baya zama zaman da ake zaman majalisi na fada, sai ya tsuguna. Ka san mutumin da ya tsuguna me yake nufi? Ana wani abu zai miƙe, ba zuwa ya zauna ba. Idan ana tattauna abin da ya dace da shi, ya ga ya dace da shari'a, yana nan. In an shiga wata harka wacce take ta san zuciya, ta kauce tsarin shari'a, sai ya miƙe sai tafiya. Don sai Ibrahim na Tsuguni. To duk wannan malam zai kawo mana bayani da yadda zai warware wannan matsala, da kuma maganarsa yana hulɗa da Hajjaj bin Yusuf, ya shiga cikin tawagarsa lokacin aikin haji. Malam zai ba mu amsa. Malam ya ce, thumma yaqulu Godzaya: ولم يكن الزهري من أولئك الذين لا يمكن اتفاق معه. Yace wa Imamu Zuhri mutum ne mai sauƙi, ba irin mutanen nan ba ne wanda ba za a iya haɗa kai da shi ba. Wato Imamu Zuhri mutum ne mai sauƙi, za a iya haɗa kai da shi a shiga wajen fada, a ci dukiya, a yi yaudara, a yi cuta, haka ke so faɗa. Walakin nahu kana mimman yara al'amal ma al-hukuma, sai dai yana cikin wanda suke ganin cewa ya halatta a yi hulɗa da hukuma, ya shiga cikin mulki, ya shiga cikin siyasa. Falam yakun yatajannab adh-dhahaba ila al-qasr. Imam Az-Zuhri yadda yake faɗa bai kasance mutumin da yake kin zuwa fada ba, wajen masarauta ko wajen sarki. Bal kana yataharraku kathiran fi hashiyati sultan, yadda ya kasance yana tafiya ba sau ɗaya ba sau biyu aka gan shi a cikin fadawan sarki, cikin makarraban sarki, cikin ministocin sarki, yana hulɗa da su. To shi a ganinsa wannan aibi ne, bai kamata a ce malamin hadisi ba ko malamin addini ya irin wannan shiga. To shine malam zai bashi amsa, yake cewa qaddamna laka, hakika kai mai karatu mun gabatar maka da cewa anna taraddud al-ulama'i ala majalis al-khulafa'i la yat'anu fi amanatihim wa dinihim, cewa yawan kai komo na malamai zuwa majalisin khulafa ko kuma sarakuna ko wani mai mulki, la yat'anu fi amanatihim wa dinihim, wannan ba zai ba da dama a yi suka a cikin amanarsu ba ta ilimi ko ta addini da kuma addininsu. Wala yaj'aluhum sar'a ahwa'il khulafa wa nufuzihim, kuma zuwan su wajen wannan masu mulkin ba zai sanya haka su zama gawawwaki, wato ba sa motsi. Lan ce sar'a wanda ya suma ko ya mutu, bai da iko daga hannu, bai da iko ya hana ko ya sa.
Za su zama gawawwaki na mai nasan zuciyar khulafa da kuma tabbatar da nufuzin su da manufofin su. Wa qaddamna laka, mun gabatar maka, adillatan, dalilai, ala sumuyi silati allati kanat bayna az-Zuhri wa khulafa Bani Umayya, cewa lalle akwai wata alaka mai ƙarfi madaukakiya tsakanin Imam Zuhri da kuma khulafa Bani Umayya. Wa annaha silatul alim al-mu'taz bi ilmihi wa dinihi wa makanatihi, cewa wannan alaka ba ta wuce wata alaka ba ta malami al-mu'taz, mai ji da iliminsa da addininsa da kuma matsayinsa da Allah ba shi. Al-alim alladhi la yataraddadu an mujabahati al-khalifa, shine malamin da ya kasance wato bai kasance ya taraddadu an mujabahati al-khalifati fi ayi lahzatin, wanda baya samun taraddudi ko shakka wajen zuwa ko fuskantar wani khalifa fi ayi lahza, a kowane lokaci, bil haqqi, bayyana masa gaskiya. Hina yajidu min wajibil haqqi, a lokacin da shi wannan malami Imamu Zuhri ke ganin lalle wajibi ne ya bayyana gaskiya, an yaqifa hadha al mawqif, da ya tsaya akan wannan ra'ayi na riƙe gaskiyarsa. Wa qadiman, daman idan muka duba tarihi, taraddada sahabatu ala Muawiya, sahabbai da dama sun kai komo zuwa ga Muawiya lokacin da Hassan ya masa tanazuli ya bashi khalifanci. Tabbas sahabbai sun je, shi kansa Hassan din duk shekara da Hassan radiyallahu anhu da Hussein radiyallahu anhu dukkaninsu suna zuwa wajensa ya ba su alheri duk shekara. Wannan tarihi ya tabbatar, ba shari'a ake musu ba, kuma ba yaban Muawiya ake ba, kuma ba cin hanci ya ba su ba dan sun ba shi mulki yake ba su alheri. Hakkinsu ne na Ahlul Baiti yake ba su. Kai ma nan da ka zama Ahlul Baiti kuma akwai baitul mali, ya kamata a baka. To amma ana buƙatar samo nasaba mai kyau a ganka Ahlul Baiti ne, sannan kuma abinci ko ina baitul mali din yake. Amma lallai Ahlul Baiti a kula da su. Kuma wannan bai buɗe dama ba idan kai Ahlul Baiti ne ka je wajen mai tumatir a ban dan kakana ka buɗe buhu a zuba, ka je wajen mai shinkafa, mai alkama, mai dawa, mai gero, a ban dan kakana ka zuba, ka je wajen mai nama ka nuna wani kai da kafar rago ko sa a ban dan kakana. A wannan roƙo ne da fashi. Ba zan ce fashi da makami ba, amma fashi da mukamin da Allah ya baka da baiwar da Allah ya baka, wannan bai halatta ba. Har wasu malamai salafus salih sun kasance in za su je kasuwa ba sa sa rigar da za a gane shi malami ne, sai su sa irin mayafin nan su rufe fuskar su yadda ba za a gane wani ba, saboda dan kar kai masa ragi. Akwai mutane ɗabi'atan suke son malamai saboda Allah, saboda ka in ka ga malam kana sai da abu ₦10, a malam ne ₦8, a kan a ₦8 za a kawo a mana addu'a, ba haka ba haushe yake. To sai ka rage masa. To baya son ka rage kuɗin nan, tayi za ka iya cuta a ciki. Magabata na ƙwai da dama suna haka, kai har wannan zamanin ma an samu masu yin haka. To ballantana ko a ce mutum zai amfani da mukaminsa na malanta ya baza babbar riga, ya baza katon gemu da katon rawani, yana bubbudawa ga mabiya a bayansa, sannan ya tsaya gaban mai sai da cinyarsa a guje sai ce a kai masa gida. To Allah kiyaye. Malam ce lallai sahabbai suna zuwa wajen Muawiya. Wa taraddada tabi'una ala al-ummawiyyin, san tabi'awa sun yi taraddudi suna zuwa wajen wato daular Amawiyya ko masarautu ko masu mulki na daular Amawiyya. Wa taraddada Abu Hanifa ala al-Mansur, Abu Hanifa an-Nu'man shi da kansa ya je wajen khalifa al-Mansur. Wa kana Abu Yusuf, daga cikin ɗaliban Abu Hanifa, min ashaddi an-nasi mulazamatan li Harun Rashid, daga cikin mafi yawan mulazama, yawan zama kusa da Harun Rashid, Abu Yusuf haka yake. Amma dai bai zama aibi gare su ba. Ma cewa ma'a zalik, tare da wannan, falam yat'an fihim ahad, ba wani mutumin da ya soke su akan wannan cewa malin ya laifi. Saboda hikimar muddin aka bar shugabanni babu na Allah sai a yi ɓanna. Wallahi wani sa'in garin takalmin malam za a yi sai a canza, ganin rawaninsa za a yi, wani gemunsa za a kalla, wani haibarsa, kwarjininsa, wani tsoron bakinsa za a yi, sai a yi abin da Allah yake so. To amma idan aka bar masu mulki da shashashai da 'yan san duniya, ba mai tsoron Allah a cikinsu, to haka tabbas wannan hasara ce da fitina. Isa lallai kira na musamman ga malamanmu wanda suka san insha Allah ba su dilme ba. Ka san abin kaman ruwa ne, wani in ya shiga rigarsa malin malinsa da katon aljihu da ƙasa a jiki sai ya nitse. Me nake nufi ƙasa? Akwai zunubai tare da shi, akwai rashin takawa da tsoron Allah, ya shiga ruwan sai ya nitse. Wani kuma rigarsa babu ƙasa, Sai malam malam ta tsaya a kan ruwa, shikenan ba zai nutse ba insha Allah. Haka wannan akwai takawa da tsoron Allah. To wanda ya san cewa insha Allah in ya shiga ba zai bata ba, ba zai nutse ba, ba za a yi saban Allah a gabansa ya shiru ba, to wannan in ya shiga dan ya gyara, wannan babu laifi. Malam ya ci gaba da cewa walam yunzilhum an martabatil adalati, ya ce kuma hakan shigar su wajen wa'annan masu mulki bai rage su daga cikin wata martaba ta adala ba, bai saukar da su ƙasa ba gabaran cewa su ba adalai ba ne. Li'annahum khalatu salatin aw jalasuhum, dan kawai a ce wa'annan malamai sun zauna tare da sarakuna ko sun zauna tare da su ko sun yi alaka tare da su ko sun je majalisar su. To wannan shine dan bayanin da malam ya bayar game da tuhumar da Godzaya yake yi, al-mustashriq al-Hungary, wanke dan Hungariya yake wannan da'awa. Sai ƙalubale da ya bayar na gaba shine hajjuhu ma al-Hajjaj, wai akan me zai je aikin haji tare da Hajjaj bin Yusuf? Duk dai magana ce, shugaban da ake ganin sa yana da aibi, yana abin da yake Allah baya so, yana zalunci, yana kaɗa fili, to lallai malami ya kusance shi. Idan bai ji tsoron wannan malamin ba, zai ji tsoron wancan malamin. Haka abin yake. Idan wannan malami ya gan shi bai magana ba, yana jin tsoronsa ko tsoron ransa ko dukiyarsa, wannan shi da Allah. Amma wani malamin ba zai sa haka ya shiru ba, sai ya faɗa gaskiya. Mana ce wa hadha alladhi za'amahu Godzaya, ya ce wannan shine abin da wannan mustashrik yariya li yazida fi tanfiri min az-Zuhri, dan ya ƙara sa mutane su guje wa Imam az-Zuhri, wa tadlil, da kafa hujja ala qillati dinihi, dan ya nuna cewa lallai Imam az-Zuhri yana da ƙarancin addini. Mana ce huwa za'mun batil, wannan riya ce ta ƙarya wacce ba ta da inganci. Fa az-Zuhri lam yakun ma al-Hajjaj fi hashiyatihi hina hajja, ya ce lallai a sani a wannan kisar da shi wannan Gwazza yake faɗa, Imam Zuhri bai kasance tare da Hajjaj ba da fadawansa a wannan aikin hajji. Shi cewa yake ai Hajjaj bin Yusuf ya jawo Imam Zuhri sun tafi a cikin tawaga ɗaya zuwa aikin hajji. To shine malam zai ba mu hujja game da wannan. Yace wa inna ma kana ma Abdullahi bin Umar hina ijtama'a ma al-Hajjaj, ya ce lallai abin da tarihi ya tabbatar shine Hajjaj bin Yusuf ba ruwansa ko bai alaka da shi ba a wannan aikin haji. Sai dai Imam Zuhri ya tafi wajen Abdullahi bin Umar, tare suka tafi wajen Hajjaj bin Yusuf tare. Wa ilayka nasu ala haqiqatihi, ga nasin za a baka na wannan kisa a bisa haqiqarsa, kama warada fi Tahdhib at-Tahdhib ibn Hajar, kamar da zo a cikin littafin Tahdhib at-Tahdhib na Ibn Hajar al-Asqalani. Yace akhraja Abdurrazzaq fi musannafi an az-Zuhri, Imam Abdurrazzaq a cikin musannaf ɗinsa ya kawo wannan ruwaya daga Imam Zuhri da isnadinsa. Kala ya ce, wa yake faɗa? Imam Zuhri yake ba da labari da kansa. To kullum in zaka ɗauki hujja, ka ɗauki hujjar mai matsalar, me yake faɗa akan matsalar. Idan ana tuhumar wani ya ce kaza ko ya yi kaza, to a tambaye shi shi me ya ce. Muddin ya faɗa game da kansa, ya kare kansa, kai kuma ya rage naka ka gaskata ko ka kareta. Imam Zuhri ce kataba Abdul Malik ila al-Hajjaj. Abdul Malik shine khalifa, Hajjaj kuma gwamna ne. To Abdul Malik sai rubuta wasiƙa zuwa ga Hajjaj, ya ce aniqtad bi Ibn Umar fil manasik, lallai ka kwaikwayi, ka bi diddigi, wato ka kwaikwayi yadda Abdullahi dan Umar yake aikin haji, yadda yake yi. Haka wannan khalifa mai ya nuna martaba da daraja ta Abdullahi dan Umar, sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aka sa Hajjaj lallai ya bibe shi, ko da Hajjaj ya san karatun aikin haji, to ya bi sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa arsala ilayhi al-Hajjaj, sai Hajjaj ya rubuta wasiƙa ya aika zuwa ga Abdullahi dan Umar yau ma Arfa, rana Arfa. Yace masa me? Yace idza aratta an taruha, idan kai niyyar fita ko ka so ka tafi zuwa Arfa, fa adhinna, kai mana magana. To da an bashi doka, in bai tafi da shi ba khalifa zai canja shi. Faraha huwa wa Salim wa ana ma'ahuma. Imam Zuhri ke faɗa kenan, ya ce faraha, waye faraha? Abdullahi dan Umar sai ya tafi, huwa wa Salim, shi da Salim, wa ana ma'ahuma, ni ina tare da su, kasu uku kenan. Wa shaida shahidu min ahliha. Qala Ibn Shihab, Ibn Shihab suka cewa, ya ce wa kuntu sa'iman, na kasance a wannan rana ina azumi. Falaqitu min al-harra ko min al-harri shiddatan, hakika na samu kaina cikin matsanancin hali saboda tsananin rana da ake da zafi a wannan lokaci, ga azumi, ga zafin rana, kuma ga sahara, kuma ga tsayawa a Arfa. Fa Zuhri, Imam Zuhri, innama kana ma Abdullah bin Umar hina ijtama'a bil Hajjaj fil hajj. To Imam Zuhri tare da Abdullahi dan Umar ne a lokacin da suka haɗu da Hajjaj fil hajj, a lokacin aikin haji, la fi ma'iyatil Hajjaj, sai dai shi ba tare ke Da tawagar Hajjaj bin Yusuf. To wannan shine abin da ya kamata a gyara na daga abin da tarihi ya tabbatar. Sannan maganar Imam Zuhri cewa yana azumi ranar Arfa, ta yi hadisin bai same shi ba. A sallam yake cewa yawmu Arafa wa yawmun nahr wa ayyamu tashriq iduna ahli islam, idi ne gare mu mu musulmi, fa ya ayyamu aklin wa shurb, ranaku ne na ci da sha. Ta yi bai samu hadisin ba, wallahu a'lam, ko kuma tawili yayi. Saboda 9 ga watan Dhulhijja sallam ya kasance na azumtar kwanakin gaba ki, amma abin da ya tabbata cewa idan bai tafi aikin haji ba, wanda sau da yake aikin haji duk yana azumtar 9 tun daga 1 har 9. To amma idan ya zo ba a same shi yana azumi ba, har aka kawo masa nono lokaci na kan taguwarsa ranar Arfa, shin sahabbai su tabbata yana azumi ko baya azumi? Aka kai masa ya sha, su gane baya azumi ranar Arfa. To inda an kai masa bai sha ba, alama ce ranar Arfa ma alhaji zai iya azumin sa kenan. Wannan shine game da wannan amsa game da cewa Alhajjaj bin Yusuf ya jawo Imam Zuhri sun tafi a tafiya ɗaya. Bi ma'ana shi Hajjaj wato gwamna ne mai mulki ne mai iko mai jiji da kansa, duk da cewa mutum ne, suka ce mutum ne in ka gan shi sai ka wuce shi, ba ka gane shi ba ne. Astaghfirullah, ya mutu Allah ji kansa dai, amma dai masu tarihi haka suka rubuta, in ka gan shi sai ka wuce shi. Ba zan faɗi abin da suka faɗa ba saboda akwai abin ba shi da daɗi wani sa'in. Ta marubucin na jin haushinsa sai ya aibanta shi. To amma dai mutum ne mai nufuzi, mai nufi, kowaye sai ya juya shi da ƙarfi zai tankwara mutum. Mutum ya sai sauci a yanzu sai ya gan shi a gidan yari in bai sha bulala ba. Ba shi da haƙuri akan tsarinsa, baya ganin kwarjinin kowa in ba da Allah ya ɗora masa irin wannan sahabban ba, Abdullahi dan Umar da makamantansu. Amma wane ne ya jawo aka kashe Abdullahi bin Zubair? Shine Abdullahi bin Zubair, sahabi ma'aikin sallallahu, dan Asma, yayan Nana Aisha, jikan sai na Abubakar, ba Quraishi dan Makka, kuma ka zo garin Makka ka ruguza ɗakin Allah dan za ka yi gyara. Garin gyaran ido a rasa gira, ko garin gira a rasa ido. Yace duk tafiya ce. Allah gyara mana. To irin wa'annan mutanen mutum sai ka bi su da la haula wala quwwata illa billah. Yasa lallai mutum ya dinga roƙon Allah kada Allah ya ba mu shugaba wanda zai ce abin da yake so shi zai aikata wa talakawa. Ya Allah, muna roƙon ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah, masu ganin darajar mu, ko da ba su jinin ba, amma ganin mu saboda suna mulkan mu ba za su ha'ince mu ba, ba su zalunce mu ba. Kuma lokaci yayi wuri mu shiga cikin harkar siyasar da muke gani tana faruwa a ƙasar nan, amma akwai lokacin da in za a yi magana a kai. Amma dai yadda muke ganin abubuwa suna tafiya ba haka muka so ba, kuma ba mu nufi haka ba. Lallai muna buƙatar wanda suke kusa da shugabannin nan su dinga yi musu magana, musamman magana yaƙi ba da yawun ba, magana ministoci da aka nan da mun ga yadda aka yi, da wanda tayu an ga zai iya gyara ba a bashi ba, aka ce an yi disqualifying ɗinsa. Kuma wanda yake yana zagin musulmi, yana zagin ƙasashen musulunci, yana tabbatar da garinsa na arna ne, na kiristanci ne, a bashi. Sannan ya shiga Abuja, wa zai taɓa? Hausa mu zai taɓa. Hausa mu su ne Allah su ma dai da laifinsa. Hausa su ne wanda duk inda gani sai gina masallaci. Ba laifi ba ne ka gina masallaci, amma idan ya kasance akwai tsari, akwai inda zaka gina masallaci, to ka samu ƙasar masallaci ka gina a bisa tsari. Musulunci ya tafiya da tsari da zamani. Yasa musulunci ya hana masjidad darar. Ga masallacin Annabi suka gina masallaci na munafunci, na mugunta. To musulunci ya nuna inda aka yi sallah. To idan ya kasance akwai wani tsare-tsaren, babu laifi a gyara. Amma mutumin da aka bashi wannan, inda gaske ne ya faɗa, ya ce zai gyara Abuja zama, haka haɗari ne. To mu ne ba ma iya zaman daidai a kan mu za a huce yan arewa. Kuma idan su ake a kakkaɓe Hausawa mu ko yan arewa daga Abuja, ya kawo mutane su zauna a wajen su, a suka jawo mu ne. Faɗan da muke tsakaninmu, ba mu da haɗin kai. Kowa ya tashi sai nuna babbansa shi ne bai da gaskiya, amma taɓa cin nasara ba. Suka shigo cikinmu, suka fahimce mu, suka gane matsalarmu, suka amfani da suka ɗora mu akan matsala. To amma lokaci yayi wuri da za a ce ba a yi daidai ba ga tsahan, saboda ba mu san me Allah zai ba. Ba mu san me Allah zai ba.
Muna masa kyakkyawan zato, alsa wannan zaɓen da ya da kyakkyawan niyya yi. Kuma alsa idan suka yi za su cuce mu, Allah ya ba shi ikon yin magana da gyara, ko Allah ya sa wasu daga cikin dattawa sai ba su yadda ba. Amma a yi shiru, sannan shi ma ya ci gaba ya shiru, to lallai ya wajaba a yi magana. Saboda Allah ya riko da hannunsu, ya nuna musu haske, ya sa kada sai abin da za su yi nadama in sun sauka. Kamar yake ji wani malami yana faɗa, malamin Kaduna, yake cewa an gaya masa wai idan gwamna ya hau aka ɗora shi zama gwamna, sai a cire masa hankalin mutane a sa masa hankalin jaki, baya sake dawowa ya zama hankalin mutane har sai ya sauka daga mulki. Sai dinga haka, ka da ma kaza ne, to mulki ya tafi shekara 8, shekara 4 ka samu ba kai ba. Kaga irin wannan haɗari na musiba. To Allah ya ba mu shugabanni masu alkhairi, ya sa mu zama mataimaka gare su wajen yi musu addu'a da fata na alkhairi, ya sa su mun sai mana abin da zai amfane mu ba zai cuce mu ba. Saboda Hajjaj bin Yusuf lallai bai tafi aikin haji ba da Imam Zuhri, sai da Imam Zuhri ya tafiya ya shiga cikin tawaga ta Abdullahi dan Umar da Salim suka tafiya zuwa wajen Hajjaj bin Yusuf. Matsala ta gaba, tarbiyatuhu li auladi Hisham. Shi ma wannan dan tahaliki yake zargin sa, wai me yasa babban malami irin ka kaje kana coaching din ƴaƴan khalifa, kana koya musu tarbiyya da ilimi, me yasa ka je gidan malamai, gidan mai mulki ka koya musu? To wannan ma ya hada irin yadda zaka ga malami saurayi Allah ba shi ilimi, fahimta addini ko hadda Qur'ani, sai mai kuɗi ya ɗauke shi ya koya ƴaƴansa karatu. Shin wannan haramun ne ko ba haram ba ne? Ba haram ba ne. Ba haram ba ne. In ma ya ce zai je kyauta, an yi abin da ake so. In ma mai gidan zai bashi wani abu idan ga biyan sai na koyarwa, yayi daidai. Ragwar mutumin da ya sani je ya koyar da 'ya'yan wani akan wanda bai sani bai je koya masa. Ko idan mutum mustaqimi ne, yana da alƙibla mai kyau, yana da ƙida mai kyau, ya tarero yaran nan ya ɗora su kan manhaja mai kyau, ya gina su abin da ake so kenan, sun ga za su gyara gidan. Shi ma sai baban ya sako. Nawa ne waɗanda suka aure mata 'yan islamiyya, baban idan ya atishawa bai ce ya cewa alhamdulillah ba, ko mijin bai iya cewa alhamdulillah, sai ta gyara masa. Wani ya atishawa, atisham, ya ce masa yarhamukallah, ya ce sami Allahu liman hamida. To abin da ya riƙe kenan. To haka inda za a yi haka ba amfani. Hau nake cewa ya wajaba ga mutum inda ya san cewa bai san bihin ba, ya auro 'yan islamiyya. Islamiyya nan ta karantu Fatiha da Ayatul Kursiyu, da farkon Bakara da ƙarshen Bakara, su kola uzai ta sani, ta dinga rangada maka a gida, ba mugu da ya zauna a gidan, ba aljani, ba mutum. Ayan ga saso a bisa ladabi na karatun addini, ta san sallah, ta san alwala, ta san da ake wankan janaba. Sai mutum sai ya ta imani, sai aljanna, shikenan. Amma mutum ya je auro alififis yar talla. Wace ce yar talla? Mai tallar jikinta ita ce yar talla, ba wai tallan gida ba. Duk wacce take fitowa tsirara sunanta yar talla, kuma take burge samari, ki sa kaya a matse, ki sa komai na kanti, gira ta kanti, fuska ta kanti, komai na kanti. Shi yasa mutum ya kawo ta gida ya ganta ba yadda yake so ba, ba yadda yake zato ba, ta zama masa ƴar kanti a gida, ta haifar masa fitsararrun 'ya'ya, babu tarbiyya, suna jira Allah sa daɗi ya margaya su samu dukiya, suna mahaifinsa addu'a Allah sa ya mutu su gaje shi. Kaga wannan mutum shine abin da ɗauko kansa. Allah ya gyara mana. Malam da ya tashi ba da amsa a bisa wannan batu ya ce qad za'ama Godzaya annahu mimma yut'anu bihi ala Zuhri. Yace wanda daga cikin abin da ake zargin ake sukar Imam Zuhri da shi, cewa ya je na koyawa ƴaƴan khulafa, ƴaƴan gwamnoni, ƴaƴan masu mulki, ya koya ƴaƴan su karatu. Yace anna Hishaman ja'alahu murabbiyan li wali ahdi. Hisham ibn Abdul Malik ya sanya shi ya zama yana yi wa ɗansa tarbiya, wato wali ahadi wanda zai gaje shi, mai gadan kujerar mulki shine wato ɗansa. Wa hadha ada ma fihi min al-khata at-tarihi. Yace amma wannan banda abin da ya fito na tarihi wanda ake kuskure a cikinsa. Yace fa inna waliya ahdi Hisham wa ibnu akhihi al-Walid ibn Yazid. Abinda shi wannan mutum yake magana, shi cewa ai Hisham ya sa Imam Zuhri yayi wa wali ahadi wanda zai gaje shi mai jiran mulki ya masa tarbiya kamar daga cikin 'ya'yansa kenan. To amma ya ce wannan kuskure ne.
Abinda tarihi ya tabbatar, ya ce saboda wanda yake shi zai riƙe kujerar Hisham ibn al-Malik shine ibn akhihi, dan dan uwansa al-Walid ibn Yazid, tanfidan li wasiyati akhihi Yazid ibn al-Malik, dan a aiwatar da a tabbatar da wasiyar da yayansa yi, wanda shi khalifa kafin shi, wasiyarwa Yazid ibn al-Malik. Wa qad kana al-Walid hadha majinan mustahtiran. Yace haka wannan wanda ake so ya gadan nan shine wali ahadihi, mai jiran kujera ta mulki, ya kasance majinan, ya kasance mutum ne mara kunya, shine majinan, mara kunya, kuma mai irin izgilancin nan da tsokana ta dariya ta wulakanci, mazihan. Sannan mustahtiran shine wanda baya damuwa da abubuwa. Mala ce mustahtiran bainahu wa bain Zuhri, ya ce yare na Imamu Zuhri baya ganin sa da kima, baya ganin sa daraja. Imamu Zuhri malamin hadisi sai kauda kansa, shi bai san, baya ganin daraja hadisi. Haka 'ya'yan zamani suke. Ko yadda za ga yanzu an samu 'yan boko, daga mutum ya dan yi san iya ya Islamic studies ko ya MSS, sai ga cewa ai shi ya kai inda kai, ba ganin darajar malami, ba ganin cewa in malami ba da fatawa ya bita, sai ce shi ma zai iya gogolin, in dai ka iya gogolin sai gogolin ya samu amsa. To haka wannan duk musiba ce da fitina. Duk abin da yake ji da shi akwai abin da wata ran bai sani ba. Kuma addini ana girmama shi ne saboda me? Allah ya mutunta addini. Sannan mutumin nan bai samu mutunci ba sai da mutuncin addini. To tun da Allah ba shi wannan fadila, ka ba shi darajarsa. To irin wannan yaran haka suke wulaƙanta malamai, darajar malamai. Malace mustatiran bainahu wa bainaz Zuhri min al-adawati wal jafa, akwai gaba, matsanancin gaba, wal jafa, da kuma rashin haɗuwa, rashin ga maciji tsakaninsu. Ma bainal akhyari wal ashrar, kamar yadda ake samun tsakanin mutanen kirki da mutanen sharri. In ka ga mutumin kirki ne wannan mutumin arziki, sannan wani baya san sa, to mutumin nan ba mutumin arziki ba ne. Saboda mutumin arziki, duk mutumin arziki, mutanen arziki suna son sa. Kamar da duk mutumin sharri, mutanen sharri suna son mutanen sharri, haka abin yake. To amma galiban mafi yawa kashi 90 zuwa 95 za ka ga wannan mutanen kirki ne, su kuma ba sa son mutanen sharri, mutanen sharri ba sa son mutanen alkhairi. A cewa inna makana Zuhri murabbiyan li auladi Hisham. Yace amma abin tarihi ya tabbatar cewa Imamu Zuhri yayi tarbiyya ne ko ya koyar da ladabi da yadda ake zama da yayan Hisham. Wannan abin ya tabbatu a cikin daular Umayya da daular Abbasiyya. Kai har masu kuɗi ma suna yi. Shine dan sarki yana ana buƙatar ɗan sarki ya zama ya samu qualification na abubuwa da yawa. Tunda su ba sa makaranta inda tsarin tun daga 8 sai ƙarfe 1 ko 12 ba sa wani. Ɗan sarki za a koya masa nahu da iya yare, ya larabci mai kyau, ya iya balaga, ya iya adab da tarihi, ya san tarihin aslafu wani suka zo kafin shi. Ana koya masa riyadiyat, mathematics, arithmetic, ya iya lissafi. Ana koya masa funun na siyasa, yadda ake siyasa da yadda ake magana cikin jama'a. Ana koya masa bayanin alƙalanci. Ana koya masa furusiya, jarumtaka da hawa doki. Dan sarki bai iya hawa doki ba, ya zama dan sarki? Dan sarki bai iya takobi da kifiya, ya zai gaji gidansu? To duk sai an koya masa irin wannan. A koya masa gudu da kokawa. Ka san wani in takobi ya kare, kifiya ta kare, sai a koma mai kokawa. To shi ce kawai takobi iya bai iya kokawa ba, sai a gama da shi. Ko sojojin mu suna yi, ran da babu bullet, ba abuwa, kokawa ake koma. Shi dan China ya kawo musu Chinese, kana ji da kokawa sai mun maki ka da kafa guda biyu. To lallai irin wannan mutum a koya masa, musamman dan sarki wanda zai gaji mulki. To suka ce suna samun irin wannan tarbiyya. Wani kuma a sa ya haddace Qur'ani, kamar da ya ba Imam Zuhri wannan dama ya koya wa ɗansa, zai ba shi hadisai ya haddace hadisai. Kaga khalifa yana da ilimin hadisi, abin da ake so kenan. Wato su khalifan shi yake huɗu ba, shi yake sallar idi, yadda za mu zo mu ji bayani, yake sallar juma'a, shi san me zai faɗa, kuma shi zai sallah limanci. In babu Qur'ani me za a yi? To aljanna ake samun masu mulki ba su da wannan ilimin. Ko a ƙasashen Laraba wani nahawun ma yana dukan Sibawai, Sibawai na make shi, haka suke kuskure kawai a cikin larabci, amma an ce shugaba ne. Kuma ba a samu lokacin da aka karya tsarin mulki ba wanda za a samu shugaba masani sai da demokuraɗiyya ta zo. Tsarin demokuraɗiyya shine mai ka sami ministers, commissioners, ilimai da dama baka sani ba, sai ka sa wannan, you are my commissioner, you are my minister, you are my advisor. Ah, to don haka ne a cire kamar a sa robot ko ya tsana A ba ta shawara ta aikata. Amma kamata yi irin wannan bayanan a ce shugaba ya sani. Shi za ka samu idan an samu advisor ne ko an samu commissioner ko minista ya faɗa, shi ma shugaban ya faɗa, ya ce a bai daba ba, haka yake so ba, haka ya san me kike. Lokacin da Margaret Thatcher, shugabar Ingila, ya ta mulki shekara 8 ina jin, tana da wayo, ta yi turanci, ta gane abubuwa, tana shiga cikin maza ta yi abubuwa, amma duk da haka sai an ba da shawara akan abubuwa. To irin wannan lallai shugaba ya kasance da wannan ilimi don ya tabbatar da hakkin da Allah ɗora masa akan al'ummarsa. Malam ya ce wa inna ma kana Zuhri murabbiyan li auladi Hisham hina hajja ma'ahu sanata 160. Imam Zuhri bai samu damar yin tarbiyya ko yin kula da 'ya'yan Hisham ba sai lokacin da ya zo aikin haji, ya aikin haji tare shi a shekara ta 106. Wa ada hadha al-khata at-tarihi, amma banda wannan kuskure da aka yi tarihi, ya ce fa inna la nadri ay raibin yalhaqu bi-Zuhri idza rabba aulad Hisham. Yace in banda wannan kuskuren da aka yi tarihi, ya ce ba mu san ina laifi ba idan Imam Zuhri ya yi wa 'ya'yan Hisham tarbiyya. Me abin shakka a ciki? Me abin da za a tuhumi Imam Zuhri ya yi wa shugabansa, ya yi wa 'ya'yan shugabansa tarbiyya da ake so? Sannan muka samu ladabi, ladab, ladab, asalin ladabi mai al'adab, adab, wani da ladabi da adab kenan. In ya ga manya manya zai girmama su, zai fara musallama. In ya ga babba da kaya zai karɓi kayansa, zai share ƙofar gidan babansa da ƙofar makwabtansu, bai zuba shara a ƙofar gidan makwabtansa. Dole ladabi ne, tarbiyya. Baya daga murya gaban manya, baya wuce manya, baya tafiya gaban manya, sai dai ina bayan su. In ya ga mace ya ratse, yanzu ga mutum ya ga mace sai ya matso, saboda babu tarbiyya, babu ladabi. Sannan abin takaici a wannan zamani, na ɗauki 'ya'yana, ka ɗauki 'ya'yanka, mu kai su jin wa'inda ba su da ladabin. Ya sa wani wata fata a wandansa da ciko a kansa, wacce zai baka yawa 'ya'yanka tarbiyya? Mutumin da share shadda yake da hankici in ma ya goge, wanda baya wankan janaba, ka ɗauki 'ya'yanka kai su islamiyya da yamma, zai koya musu tarbiyya shekara 6, wata shekara 6 a gida. Yasa 'ya'yan musu su babu tarbiyya. Da wadan islamiyya da ake zuwa ko karanta Fatiha ba su iya ba. Mana ce alaysa dhalika khairan min an yatawalla tahdhibahum al-khula'a? Yace shin ba shine yafi alkhairi ba Imamu Zuhri mai addini ya koya 'ya'yan khalifa wanda zama khalifofi nan gaba, su ne khalifofin gobe, ya zama Imamu Zuhri zai koya musu ilimin addini, tarbiyya? Ba shi fa alkhairi ba a cikin an samu wanda su koya musu tarbiyya da gyara hali, su ne alkhula'a, marasa kunya, wal majnun, masu fitina da fitsara, wa ada'ullahi wa ada'u rasuli, da abokan gaban Allah da abokan gaban manzon Allah sallallahu alaihi. Duk wanda baya son gaskiya ba ban tafarkin Allah da manzansa, abokin gaban Allah da manzansa. Ala anna tariha yuhaddithuna, kuma gashi tarihi na ba mu labari, anna aulad Hisham, yayin Hisham, kanat lahum ghazawatun muwaffaqa fi bilad ar-Rum. Cewa wannan yayin Hisham Allah ya ba su, ya ba ƴaƴansa mai yaƙi da cin nasara a ƙasar Roma, sun kai musulunci ƙasar Roma. Walahum ayadin bayda, sa da hannu mai ƙarfi mai falala, fi nashr islam, wajen yada musulunci, fi asqa'in kathira, a gurare daban-daban a duniya. Afalaysa min al-insafi, shin bai zama daga cikin adalci ba, an nurji'a shay'an min al-fadli fi dhalika ila shaykhihim Zuhri? Shin bai dace ba kuma bai kasance daga cikin falala ba da yin adalci mu mai da wani alkhairi wanda ya tabbata a tarihi a ce Imamu Zuhri shine dalili a bisa wannan yaƙe-yaƙen da suka yi, suka kai musulunci garuruwa da dama a cikin ƙasar Roma, falalar waye bacin Allah? Imamu Zuhri ya koya musu tarbiyya da addini da kishin addinin Allah. Nace la siyama, musamman ma, wal mu'arrikhuna, haga masu ilimin tarihi, yadhkuruna anhu annahu kana jundiyan jalila, cewa Imamu Zuhri ya kasance soja ne. Shine magana nake faɗa, mutum ya iya dan motsa jikin. Imamu Zuhri soja ne, amma yanzu ka ga mu dai muna gefe, manyan malaman mu sai baki, amma motsa jikin babu, babu. To Imamu Zuhri jundiyan ne jalilan, mai daraja. Wa annahu qadima Sham, ya zo ƙasar Sham, marratan, wani lokaci, yuridu al-ghazw, zai tafi yaki. Wa annahu kana yalbasu zayyal junud, yana sanya tufafi irin na sojoji. A wancan lokaci ba ta da za a mutum ya sanya tufafin sojoji in bai iya takobi ba, bai iya mashi, bai iya harba kifiya ba, kuma sai ka iya musara'a. Yanzu wani mutum ya zo ce zai musulunta, A wajena ko a wajenka? Ya ce amma sai na kada shi. Sai dai kada ya musulta. Ya ce zan kada shi. Annabi sallam shine kadai da yake da mu'jiza. Wani bawan Allah ya ce zai shiga musulunci, amma sai Annabi sallam ya kada shi. To da shi mutumin ne wato shahararren dan kokawa ne. Duk kato iya kai kato sai ya daga shi ya nuna Allah ya buga da ƙasa. Asalin ce haka kace ya ce Annabi sallam ya zo aka tsaya, Annabi sallam ya kama shi daga nuna Allah ya buga da ƙasa. Ya ce a'a, a sake wannan, ban shirya ba. Ya shirya din duk shirin sa ya zo, Annabi sallam ya sake daga shi ya nuna Allah ya buga da ƙasa, ce ashhadu an la ilaha illa huwa rasul. Yasa liman a wannan zamani ba ruwanka, za a yi fada da kai, a ce salaman salama, wa idza marru bil lagwi marru kirama, sai a zauna lafiya. Magana ta gaba, tawlihil qada, an bashi alƙalanci. An sallama yake cewa alƙalai uku ne, bi a wuta ɗaya aljanna. Saboda hadarin alƙalanci, hadarin san zuciya. Nawa ne alƙalai wanda suke amfani da mukamansu suke kashe auren wasu, kuma daga baya su badare su aura? An samu, ina jin yanzu an daina, amma ana yi. Alƙalai nawa ne ake kai musu akurkin kaji da talotalo da agwagi da kirar ɗan kwai kala-kala? Aka ce gidan wasu alƙalan madara ba ta ɗauke, madara da sukari da kaji kullum bushasha. In albashinsa ne ba matsala, amma wanda yake da matsala kes a wajensa a kotunsa ya kawo masa irin wannan cin hanci ne. To da ana biyan sa albashinsa, kuma gwamnati ta taimaka, da wuya ga alƙali bai samu albashi mai kyau, da wuya. To shi sa wani suke gani idan mutum ya shiga na Allah ya shiga cikin alƙalanci zai iya dilmiyewa, zai iya dilmiyewa. To amma idan aka samu na Allah fa, idan mai da'awar ƙarya ya zo zai gane makarici ne, ya ɗauki gaskiyar ya ɗora mai ita. Haga ranar mai gaskiya ta zo, ranar mai ilimi mai tsoron Allah ya zo. Amma muddin aka bar alƙalai marasa tsoron Allah, to an dinga abin da bai dace ba kenan. Kamar maganar siyasa da ake, cases na zaɓe, in dai muddin za a bi ni gida a ban kwando ko kwali na omo a cike da korayen abubuwan nan, sai na zo na murɗa zaɓe na canja shi. Haka wannan ban yi adalci ba. Kuma ana yi. Akwai zaɓen da an yi shi an san gaskiya ne, amma sai a je a murɗe a kotu. Haka mutum ya ci wata balbal, shi alƙalin ya ci wata balbal. Su wanda aka ba su mulkin ba daidai ba sun ci ba daidai ba. Kamar da muke jin labari a wannan zaɓen da aka yi, a wannan shari'ar da ake tsakanin gwamna da NPP da kuma APC, ana tuhumar wani lauya ya je zai bawa wannan ɗaya daga cikin alƙalan a cin hanci. To da ga shari'ar tasu ba ta da basis kwata-kwata, ba ta da asali. Ai wannan bai dace ba. Tun farko da aka yi zaɓen nan, tun kan a zaɓen nan gwamnonin suka ce fa idan mun ci Allah ba mu, in ba Allah bai ba mu, mu haƙura. Haƙura ma. Aka yi wa ɗayan wayo aka ja shi, bacin ya haƙura bawan Allah, mai gemu bawan Allah. Da yin sun bashi minista, ya haƙura a bashi minista. Wanda ce na shiga siyasa, amma gaskiya ne da yanzu mun ƙaru. Mu duk ministocin ƙanana aka ba mu, ko manya aka ba mu ne? Ƙanana. Ƙananan nan fa ƙaramin minista fa shaƙe shi ake ba, na saman sai abin da ya ga dama zai fa na saman. Da ya haƙura da an bashi minista, kuma ya san da'awar da ake bai ci ba. Duk inda aka samu matsaloli ya san matsalar ba ta kai inda za a ce ƙuri'arsa ta kai da za a ci ba. Haƙura. Dan ɓata lokaci irin mutum an kada shi ce ba a kada shi ba. To a ce ya kamata a ce mun wuce wannan matsalar. Ga ce yanzu akan mu yaƙi ƙarfi daji saboda muna ta rigima akan zaɓe. Wallahi tallahi da sun haƙura tuntuni ba kai ƙara kotu ba, da ba mu san daraja Allah da zai mana ba. Ba mu sani ba. To muna roƙon lallai lauyoyinmu sai tsoron Allah. Muddin har yanzu ba a waye ba, ana sa coat, ana sa kayan bature da shari'a ta bature, a hukunta jama'a da tsari na bature. Kuma sannan idan mutum ya yi magana a ce you are corrupted, a kama wani a kai shi kotu. Amma kai mai sa dokar baka bin tsarin da ake so. Kai za ka yi magana ta waya, za ka kai saƙo don a juya.
Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya shirya mana lauyoyinmu da alƙalanmu su bi tafarki wanda ya dace. Mu kuma Allah sa mu aikin da Allah yake so. Kada Allah ya gan mu ya kama mu a inda baya so. Wanda laifin mu ne, da ba mu laifi ba, da ba amfanin lauya, ba amfanin alƙali. Malam ya ce wa akhiran, da ƙarshe, yu'ibu Qurdzaya ala Zuhri. Wannan mustashriq orientalist sai ke aibanta Imam Zuhri annahu tawalla al-qada'a li Yazid ath-Thani, cewa wato ya zama alƙali a lokacin khalifa Yazid na biyu. Wa qad kana alaihi law kana taqiyan, ya ce wai da a ce Imam Zuhri taqiyan ne, mai tsoron Allah, an ya haraba, ya gudu, kama haraba Sha'bi wa salihuna, kamar da Imam Sha'bi ya gudu yake karɓar wato alƙalanci, da kuma su daga cikin bayan Allah salihai suka ƙi karɓar wato alƙalanci. Imam Abu Hanifa ma an so a bashi yake karɓa. Mana ce fa hal hadha an-naqdu haqq? Shin wannan zargin da za a yi masa da kuma zargin sa, shin zargi ne daidai ko ya dace a yi masa? Yace amma mansib al-qada, ya ce amma haga muqamin alƙalanci, fama na'lamu ahadan addahu mujiban lil jarh wal ittiham fil adala. Yace ba mu taba sanin wani daga cikin malamai ba ko masanin tarihi ya ɗauki karan kansa, shi alƙalancin kansa, ya ce aibi ne idan an baka, ko hanya ce da za a tuhume ka ko aibanta ka ko a ɓata mutuncinka da darajarka. Yace wa qad waqalla Rasul sallam alqada Ali ibn Abi Talib, an sallam ya sanya Sayyidina Ali ya zama alƙali, wa Mu'adh bin Jabal, da Mu'adh dan Jabal, wa Ma'qal bin Yasar wa ghayruhum. An sallam duk ya sanya sun zama alƙalai. Wannan bai taba zama ya zama aibi gare su ba a ce a wannan an soke shi a cikin darajarsa da mutuncinsa da addininsa. Yace wa tawalla kathiruna min at-tabi'in, ya ce da dama daga cikin tabi'awa sun zama al-quda, alƙalai, li Bani Umayya wa ghairihim, da yawa. Yace wa hadha Shuraih, ya ce ga Shuraih, Imamu Shuraih, wa Abu Idris al-Khawlani, wa Abdurrahman ibn Abi Layla, wal Qasim ibn Abdurrahman ibn Abdullah bin Mas'ud, jika Abdullah ibn Mas'ud, wa kathirun ghayruhum tawallaw al-qada'a fi ahdi Bani Umayya. Dukkanin su sun zama alƙalai a zamanin daular Bani Umayya. Wa minhum man tawalla al-qada'a lil Hajjaj nafsi, akwai daga cikin su wanda ya zama shine alƙali na Hajjajin, bai taba zama aibi gare shi ba. Wa ma na'lamu anna ahadan jaraha haula al-ulama litawlihim al-qada. Yace mun taɓa sanin mutumin da aibanta wa'annan malamai ba, wa'annan manyan manyan tabi'awa, dan kawai an ba su alƙalanci a ce a wannan ba su da musulunci, ba su da amana, ba su da addini. Yace amma faɗin sa, amma anna Sha'biyya kana yahrumu al-qada, shi Imamu Sha'bi da aka bashi alƙalanci sai gudu. Wa annahu haraba al-Hajjaja ma Ibn al-Ash'ath, cewa lallai tabbas yayi yaki wato tare da Hajjaj, wato ya yaki Hajjaj tare da Ibn al-Ash'ath. Ma ce fa huna, ko a nan, mughalatatun munkara, ya ce akwai kuskure babba kuma kuskure abin ki. Idh al-waqi, ya ce amma abin da yake na hakika, abin da ya fito fili a tarihi na hakika, anna Sha'biyya ba'da an haraba al-Hajjaj, ya ce Imamu Sha'bi bacin ya yaki Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, tawalla al-qada'a fi ahd al-Hajjaj, sai daga baya kuma ya zo karɓi alƙalanci a zamanin Hajjaj bin Yusuf li Yazid ibn Abdul Malik, saboda Yazid ibn Abdul Malik shi sun ya shi zama wato alƙali a lokacin, ba'da khumuri fitnat Ibn Ash'ath, bayan an gama da fitina ta Ibn Ash'ath. Yace falimadha tajahala akhir al-amri, me yasa Qudsaya bai kalli abin da ya afko na Imam Sha'bi da ƙarshe ba? Yace Imam Sha'bi bai karɓa ba, ya gudu da mutane salihai. Ba ce da duba tarihin Imam Sha'bi ya karɓa alƙalanci da ƙarshen rayuwarsa. Yace falimadha tajahala akhir al-amri alladhi kana alayhi Sha'bi wa huwa al-aula bil ihtijaj, bacin shine abin da ya dace a kafa hujja akai a tabbatar da ita. To da mutumin da yake so ya aibanta ka, ya ga abin suka, kawai daga ya ga dama sai ya shiga ciki, sai ya rufe idansa akan wajen alkhairi. Yace amma za'muhu, amma riya ya cewa bi anna al-atqiya kanu yahtarizuna min al-qada, cewa mutane masu tsoron Allah a wannan zamani sun kasance suna kiyaye kansu daga barin shiga cikin alƙalanci, wa ya'udduna tawallihi musqitan lithiqati bil qadi, kuma suna ganin cewa lallai idan mutum ya zama alƙali, alƙalin nan ya zama bashi da thiqa, bashi da yadda cikin jama'a. Wannan ba haka ba ne. Yace wahtijaju bi hadith, ne kafa hujja da wannan hadisi, man waliya alqada, duk wanda ya zama alƙali, aw ju'ila qadiyan, ko aka sanya shi zama alƙali, faqad dhubiha bi ghairi sikkin, an yanka shi ba tare da wuka ba. To ka san ko da wuka aka yanka mutum ya aka kare, balta an yanka mutum ba da wuka ba, kaga za a ji jiki kenan.
Malace wannan hadisin Imam Abu Dawud ya rawaito, Tirmidhi, daga hadisin Abi Huraira, ya ce hadisin hasanun gharib. Wata ruwaya da wasu malamai suka hadisin sun za a fashi ba shi da inganci. To a ɗauka ma hadisin ya inganta. Yace fa hadha nuqila an a'immatina. Yace wannan an nakalto shi daga wajen malamanmu na hadisi, amma la yattafiqu ma alwaqi, amma bai dace da hakikanin reality na rayuwa ba. Yace faqad nassu ala anna alqada'a, ya ce malamanmu sun ba da nassi, statement, suka ce anna alqada'a, cewa alƙalanci, ta'tarihi al-ahkam al-khamsa. Idan aka tambaye ka me hukuncin alƙalanci ko me hukuncin a sai aka zama alƙali, sai ka ce ya da hukunce hukunce guda biyar. Alƙalanci ya zama wajib lokacin da ba wanda ya dace ya karɓa sai kai, ba yaban kai ba, ta yi mutum ya fi kwarewa a harkar alƙalancin kuma zai adalcin, kamar da Annabi Yusuf alaihi salam ya nema ij'alni ala khaza'in ardi inna hafizun alim. Wannan babu laifi. Akwai lokacin da zai zama haramun, mutumin da ya san kansa tabbas in ya je ba ta da za a yi a kawo masa kwandon kaji bai karɓa ba, ko talotalo ko bandiran shaddoji ya juya idanu, dole sai ya juya shari'ar. In ya san kansa kada yi, har ya zama haramun gare shi. Sannan alƙalanci na ya zama mai sunna mustahabba, mustahabbi ne karɓe shi in lokacin mutum ba zai bata ba, kuma akwai mutane salihai za su iya karɓa, kuma babu matsala karɓa. Kuma yana zama, alaga misali, ya zama munkari, abin ki, idan mutum zai kasa wani abu na addini da yake yi, kan mutum kullum yana kiyamul laili, da ya zama alƙali kullum ɗakinsa teburinsa fayil laka, wannan an kashe shi, wannan ya mutu, wannan yana ban kuɗi, wannan rabon gado, rabon gado, har sai ya yi farfara yana rabon gado saboda wahala. Yana azumin Litinin da Alhamis ya kasa, yana zuwa yana gaida ya kumbo ya gwalgwal hajiya mahaifiyarsa inna, ba lokaci. Suka ce a baka alƙalanci ka daina aikin alkhairi, ya zama munkari gare ka. Akwai lokacin da kuma zai zama bahi gare ka, ba cis, babu cas, babu as, ba matsala. Kamar yadda ake cewa aure, aka ce wannan me hukuncin aure? A sunna annabi ce, sunna, sunna. Wa ga maka? Shi ma hukuncin sa biyar, in ma wajibi ko ya zama Muharram ko mustahabi, sunna kenan, ko ya zama bai ko ya zama munkari. Yanzu inda haka ake yi, ake duba mutane ake ai da wani ma'auran ma sai a ce kar kai, wani kuma a ta bashi dan yayi, akwai fa'ida. Allah ta bike mu. Malai yake cewa annal qada'a ta'tarihi al-ahkam al-khamsa, lallai wato alƙalanci hukuncinsa hukunce hukunce guda biyar na shari'ar musulunci. Wa anna tawalli al-qada' lidh-zalamati ja'izun bila niza. Yace kuma ya halatta wato alƙalai wanda suke az-zalama, ko kuma anna tawalli al-qada'a lidh-zalama, cewa a ba da wato alƙalanci ga mutanen da suke azzalimai ya halatta, babu saɓani. Ga mutane azzalumai a wasu, su ne masu mulki, su ne shugabanni, sai mutumin kirki mai addini masanin gaskiya a bashi alƙalanci, lallai ya karɓa don ya tabbatar da gaskiya. Shi ne malamai suke faɗa a nan, suke cewa ai idan aka samu shugaba, shugaban da baya da gaskiya, ba shi da amana, azzalumi ne, sannan ya ɗauko ka don ka yi aiki, idan ka zo wani aiki za ka yi, aikinsa za ka ko aikin Allah? Aikin Allah. To aikin Allah, shi zaluncinsa wa zai kama? Wa zai kama shi? Allah. Wa mai laifi? Shi. Shikenan. Amma a duk lokacin da na kirki ki shiga wannan guri dan ya gyara, wanda yake mugu irin shugaban ne suka babbata, kaga yana da zanubi akai. Allah ya kiyashe mu. Wa annal murad bi qawli, sannan abin da ake nufi faɗin sa, man tawalla al qada, duk wanda ya shiga cikin alƙalanci, zuwa ƙarshen maganar sa, hatha al qadi ala an yatawaqqa al hukma wa ya'dilu fihi. Sura minti 4. Yace wannan hassu ne, wato an kwadaitar da alƙali ala an yatawaqqa al hukma, lallai ya guji abin da yake yin hukunci mara kyau, amma ya yi hukunci wanda yake mai na adalci da gaskiya ba tare da an fada cikin kuskure ba. Qala Shaykh al-Islam al-Murghanani fil Hidayah. Shaykh al-Islam al-Murghanani yake faɗa a cikin littafinsa al-Hidayah, wa yajuzu at-taqallud min as-sultani al-ja'ir. Yace ya halatta ka ɗauki mukami ga shugaba wanda yake ja'iri ne, kama ya juzu min al-adil, kamar da ya halatta kuma ka ɗauki mukami a wajen shugaba wanda ke adali. Li'anna as-sahabata radiyallahu alaihim taqalladu min Muawiya radiyallahu anhu, Yace sahabbai da dama sun karɓi mukami a lokacin Muawiya, duk da cewa an sani wal haqqu kana bi yadi Ali fi nawbati, ko an san cewa lallai Sayyidina Ali a matsalar tsakaninsa, rikici tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, mai gaskiya shine Sayyidina Ali. Amma da Muawiya ya dage din da har ila yau dai sahabbai sun karɓi mukamin su. Wattabi'una taqalladu min al-Hajjaj wa kana ja'iran. Dan tabi'a da dama sun karɓi mulki a zamanin Hajjaj, an ba su shugabanci da mukamai a zamanin Hajjaj, an sani shi ja'irin mutum ne, Allah ya ji kan mai jikansu. Illa idza kana la yumkinuhu min al-qada'i bihaqq. To a yaushe ne ba ka karɓi alƙalanci ba? Shine lokacin da baka iya gaskiya ba, san zuciya zai shiga ciki, za ka yi mugunta, za ka yi danniya, za ka yi bauɗiya. To wannan mutum kada ya karɓa. Ya ce wannan ka duba Fathul Qadir, mujallal 6, shafin 364. Wa qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi yake wada min ulama al-Malikiyya, cikin malaman Malikiyya, inda sharhi li kitab al-qada'i fi Tirmidhi, lokacin da ya zo sharhi a littafin da yake magana akan al-qada sai Sunan Tirmidhi, ya ce wal wilayatu, ya ce kaga samun muqami ko mulki, laysat bi fardin ala al-ayan. Ba da muqami ka zama alƙali ba farilla bace ko kowa. Na zama alƙali kuma sai ka zama, ka zama alƙali ma sai na zama, ba farilla bace. Wa innama huwa ala kifaya, sai dai ala kifaya, idan an baka shikenan, dan an bani shikenan, amma ba sai ka zama alƙali ba. Illar wacce ba a so a ce ba wanda ya zama alƙali, abu bai lalace, babu gaskiya, ba hukunci, ba shari'a. Falau da al-imamu ila al'auni jami'an nas, inda a ce limami, shugaban gari, gwamna, shugaban ƙasa zai kirawo jama'a, duk ku zo ku taimaka mu, falam yaqbalu, suka ki karɓar mukamin nan, la'athimu, za a samu zani. Yanzu a ce gwamna ko shugaban ƙasa ya ce ga alƙalanci nan, zo karɓa, kowa ya ki karɓa, duk malaman sun yi karɓa, to za a samu zunubi a wajen. Wa idza qabila ba'dhum, idan ku shashin su karɓa, wasu daga cikin su za a ba su lada, wa saqata al-fardu al baqi, hukunci na farillanci zai faɗi akan shauran. Haka wannan magana ce mai kyau wanda malam ya faɗe ta. Magana ta ƙarshe za mu ɗauka, wa qala Ibn Farhun fi Tabsirat al-Hukam, yake cewa wa'lam anna kulla ma ja'a min al-ahadith allati fiha takhwif wa wa'id. Yace ka sani cewa dukkan hadisan da suka zo wanda a cikin su akwai gargaɗi da ba da bayani mai zafi da faɗa game da irin wannan al'amura, fa inna ma hiya fi haqqi qudatil juri al-ulama. Wannan ana faɗa ne, ana ba da wato kalma mai zafi da wa'id da gargaɗi da alƙawari wanda Allah ya musu da tanadin walalo na azaba ga wanda suke alƙalai ne na zalunci a cikin malamai, awal juhal, ko kuma alƙalai ne jahilai, alladhina yadkhuluna anfusahum fi hadha al-mansib bighairi ilm, wanda suke kutsa kansu ko suke shigar da kansu cikin alƙalanci ba tare da ilimi ba. Fa fi hadaina sunfaini ja'a al-wa'id. To faɗan da aka yi da tanadin narkon azaba an yi ne akan wayannan mutane guda biyu, imma malami azzalimi ya zama alƙali, ko kuma alƙali ne jahili ya cusa kansa ya ce shi ma alƙali ne, aka ce a tafi. Kaga abin bai kyau. Tayyib, za mu tsaya nan insha Allah. Da na so a ce mun kai har ƙarshe, amma ina jin babu lokaci. To sati mai zuwa za mu ji ƙarashin bayani game da magana Imam Zuhri, me yasa ya zama alƙali, da kuma raddi game da wannan. Sannan sati mai zuwa za mu faɗa cikin tsagwaro ba da amsa ta haƙiƙa wanda za a sake baro akan Imam Zuhri har ila yau. Shine malam yake cewa audun ila munaqashati shubahi al-mustashriqin. Yace za a dawo ba ma magana Gurzaya ba, orientalist, duk maganan wani mustashriqi wanda ya taba irin wannan bayani za a taba maganarsa a daldale ta, sannan a ba da amsa kai insha Allah. Za mu tsaya inda akwai tambaya ɗaya biyu sai. طيب، أقول قولي هذا، السلام عليكم.